Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. ‘Yan uwa musulmi, barka da wannan lokaci. Wannan wata takaitacciyar raddi ne zuwa ga Professor Ibrahim Makari bisa wasu maganganu da ya yi game da masu inkarin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Dama kamar yadda muka sani, shi Prof. Ibrahim Makari yana da tarin matsaloli da yawa, wanda matsalar sama ta wuce ta zama ɗan ɗariƙa. Mutum ne wanda yake da yanzu aƙidar ɗariƙa plus interfaith. Ɗariƙa plus interfaith shine wato ainihin wahdatul adiyan kenan. So a taƙaice zan so in saurari jawabinsa, sai mu ɗan yanka shi, zan dinga kunna sautin nasa. Bidiyo ne mai minti 8 da sakan 59, amma dai abin da ya samu na sauti, sauran sautin bai fita ba. So amma muhimman jawabai dai da yayi wanda za mu iya masa martani a ciki, wanda muke ganin cewa magana ce wanda take da hatsari wajen lalata addini da ruguza addini. Duk da kasantuwan dai duk abin da Prof. Ibrahim Makari zai faɗa game da addini ba za mu yi mamaki ba, saboda tuntuni ya riga ya gama bayyana matsayinsa game da shi hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi a wajensa zato ne kawai dai, in yattabi'una illa dhann, wato ba abin da mutane suke bi sai zato. Bari mu kaga shi a fahimtarsa wa'innan hadisan da muke bautawa Allah da su zato ne. So bari mu fara sauraron maganganunsa na baya kafin sai mu masa hukunci da maganganunsa na gaba akan hadisan Annabi.
Bi ta'atin rasuli sallallahu alaihi wasallama, ya ce wa ulil amri. Da haka dai wannan ayan babu shakka tana umurni da biyayya ne ga Allah subhanahu wa ta'ala, biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah subhanahu wa ta'ala yakan kawo biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta sigogi mabambanta. Ko anan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladina amanu atiiu Allah wa atiiur rasula. Abin da yake nunawa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da umurni mustaqilli wanda ba za ka same shi a cikin Alkur'ani ba. A sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za ka sami wannan umurnin. To idan ka ga irin wannan umurnin, ka bi. Idan ka ga kuma qul atiiu Allah war rasula fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirin, ko kaga wannan kuma kila wallahu a'lam yana nufin abi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a cikin fassaran da ya mana na ma'anan Alƙur'ani, a cikin abin da ya bayyana mana na abin da Allah ya umarni da shi. Domin wannan umarni ne da atafi, wato umarni ne da atafi cikin abin biyayya, ba cikin umarnin biyayyan ba. Ko wani lokaci kuma zaka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ne kai tsaye Allah zai ce ai masa biyayya. Ko ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Ko ya ce maka ma biyayyan nasa shine biyayyan Allah, man yuti'ir rasula faqad ata Allah wa man tawalla fama arsalnaka alaihim hafiza. Wanda ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama to ya bi Allah. Kaga anan biyayya ce kai tsaye ake umurni da ita a yi ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Da haka duka irin wannan umurnin Alqur'ani, malamai suka ce an zo da umarnin biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a bi manzon Allah, a bi manzon Allah a cikin abin da ya umarne shi ya fi waje 100. Da haka wannan kadai ya isa ƙalubale ga irin mutanen da muka faɗa karatu a baya, ko aka yi tambaya a kai na ce wannan kafirci ne. Idan kuma ka sami mutumin, ban ce ka ce masa kafiri ba, shi dai wannan aƙidan kafirci ne, amma idan ka sami mutumin to ka bar shi da alƙali ya yi hukunci a kansa. Amma duk mutumin da domin ƙin biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kala biyu ne, ko in ce ƙin hadisi, ƙin maganan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kala biyu ne. Akwai wanda ba su yadda da hadisin bane kwata-kwata, suna ganin Qur'ani ya ishe su, ba su yadda da hadisi ba, su ake ce ma Qur'aniyun. Banda jahilci, ai hanyar da hadisi Qur'ani ya zo masu, da wannan hanyar hadisi ya zo masu, ba wani bambanci illa wanda suka kawo masu.
So kaga yanzu jawabinsa a nan wajen ya tabbatar da cewa aƙidan kafirci ne, sai amma dai ya tabbatar da cewa ba za a kafirta su ba, sai dai a basu da alƙali ko. To.
Bari mu koma shi sabon jawabinsa na yanzu mu ji me ya faɗa.
Da sauransu. A waɗannan ba su yarda da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A rashin yarda da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an ɗauko wani tsohon karatu na, an ce na ce duk kafirai ne. Ni ban ce, ni ba na kafirta musulmi, ba na kafirta musulmi, ba na kafirta wanda ya shaida la ilaha illallah Muhammadur rasulullah.
Na farko kun ji ya ce baya kafirta musulmi, baya kafirta wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. To tambayar da ya kamata mu wa shi Prof. Ibrahim Makari, shin akwai abin da yake warware kalmar shahada mutum bayan ya faɗe ta ko babu? Koko idan mutum ya faɗi kalmar shahada shikenan duk abin da yayi yana zama musulmi ko da ko wannan abin na kafirci ne? Shi ne tambayar mu na farko akan wannan gaba kafin sauran tambayoyin su biyo baya.
A mu aqidar mu ta ash'ariyya muna nan akan maganan shehin mu, watan Abul Hasan al-Ash'ari ne, mazhaban ash'ariyya din, sananniyar maganansa. Yana shaidawa Allah, yana shaidawa al'umma zai koma zuwa ga Allah, baya kafirta duk mutumin da yake kallon alƙibla yana sallah. Amma akan iya cewa aqida kaza kafirci ne. Malamai suna cewa inkarin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya, mutum ya karyata gaba ɗayan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan kafirci.
To kaga ya tabbatar duk wanda ya yi inkarin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan kafirci ne. Kaga kenan wanda ya yi inkari bai ma zama musulmi ba bari ya kafirta shi. Shine abin da nake so gane. Akwai bambanci tsakanin musulmin da dama shi musulmi ne yana aiki da hadisai, wanda dama dole ne, ba zaɓi ba ne. Dole in dai zaka zama musulmi da ka yi aiki da Qur'ani da kuma wa hadisai. So amma da mutum zai je ya zame wani abu ko kuma ya ce shi yanzu bai yarda da su ba, to ba a kafirta shi kai tsaye har sai in an tabbatar mai da dalilai na abin da yake kuskure ne. Amma mutumin da tun farko ma ya gina aƙidarsa kan cewa bai ma yarda da hadisai ba, shi Qur'ani kada yarda da shi, yaushe ma ya zama musulmi bare a kafirta shi? Abin da ya kamata Prof Makari ya bambance tsakanin wancan da wannan kenan. Sannan menene matsayin Prof Ibrahim Makari kan 'yan hakika da suke cewa komai Allah ne? Kamar misali dan anti. Dan anti a wajen ka shi ma har yanzu musulmi ne ko kafiri? Muna so ka ba wa duniya wannan ansan. Idan ba za ka iya bayarwa ba, ka tura almajiranka su bayar, ko kuma almajiranka su wakilce ka su bayar. Shin su 'yan anti musulmai ne ko kafirai ne? Tunda da'awarsu shine komai Allah, wahdatul wujud. Shehu Ibrahim Allah ne, sannan kuma wannan shine aqidar su kuma sun sarraha ta a fili. Shin kafirai ne ko ba kafirai ba ne? Wannan shine abin da nake so ka ba wa duniya amsa. Ko kuma a'a, musulmai ne amma aqidar su kafirci ne. Dama wannan abu ne wanda yake sananne a addini kan cewa akwai abin da ake cewa kafirci ne amma ba za a kafirta masu shi ba, saboda misali idan suna kan wata tafarki ne sai suka kauce. Amma misali yanzu kamar kiristoci, yanzu kaga misali yanzu sai mu ce kiristoci a'a ba za a kafirta su ba saboda a'a sai dai mu ce aqidan kiristanci kafirci ne, amma duk kirista ba kafiri ba ne. Me yasa za mu kafirta su? Tun farko ma ba su shiga musuluncin ba ma bare su zama bare a kafirta su. To haka su ma yan tatsini ba su shigo musuluncin ba ma bare a kafirta su. Amma da akwai mutumin da yanzu musulmi ne sai ya koma bin tatsini, to ba za a kafirta shi ba. Saboda me? Saboda dama can musulmi ne, to kafirta shi yana da wahala. Wancan koma bai ma shigo ba. To bari mu ci gaba da jinsa.
Amma baya nufin in kaga har yanzu kaga wanda ya ce ya karyata din ce masa kafiri.
To ya ce in kaga har ila yau dai baya halatta idan kaga wanda ya karyata din ka ce ya zama kafiri. To dama wannan ita ce abin da mu muke magana a kai. To amma yanzu me matsayin ɗan tatsina masussuka? Dama abin da yake tabbatar da musuluncin mutum shine a sadda aka wato ainihin ba a tabbatar masa da hujja ba. Amma ɗan da sina masussuka misali yanzu duk hujjoji banda wawayen da ake yaudara da jahilan cikin su, wannan ba ta su muke ba. Wannan dama su suna da uzuri. To amma irin wa'innan ƙadat jagororin da sauransu, irin su ɗan gungun da sauransu, wani hujja kake nema wanda zaka tabbatar musu har ma da zaka ba su uzuri game da addinin su? Eh, to amma ai ku kun ki ba da uzuri, kun ki ba da uzuri. Bari dai mu ji ka dai.
Da Imamu Sarakhsi, ɗaya daga cikin manya-manyan malamai, yana cewa har a nan ma wanda za a kafirta kaɗai wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuru-kuru ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mashi magana, wal iyazu billahi, ya karyata. Wannan shine kafir. Kun san ma'anan maganan ai.
Wai yanzu ba za a kafirta mutumin da ya karyata magana manzo Allah ba sai in ya rayu ne da annabi, ya ga annabi kuru-kuru, sannan in ya karyata yake zama kafiri. A wani ma'aunin? Shin a wani ma'aunin, a wace ayar, a wace kuma hadisin, kuma a wani maganan na magabata? Kenan su ma ai kiristoci yanzu ai ba su taba ganin annabi, kuma ba annabi suka karyata kai tsaye ba, saƙon annaban suka karyata. To dan me za ka kafirta su? Su ma musulmai ne kenan, su ma bai kamata a kafirta su ba, tunda su ma ai labari suka ji. Kuma ya za ka yi da hadisin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya ji wannan labarin wannan addinin, ba Yahudi ne ko ba Nasare, bai yi imani da shi ba, annabi ya ce kafiri ne kuma ba zai shiga aljanna ba? Hadisi ne ingantacce, kuma aya ta tabbatar wa ma atakum ar-rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Yanzu wanda ya tashi a banza bayan hujja ya tabbatar wa mutum, tunda Allah ya ce bayan hujja ya tabbata. Kenan duk mutumin da yanzu da ya karyata annabi kai tsaye, tunda ba annabin ya gani kai tsaye ya karyata ba, to wannan yana tabbatar da cewa musulmi ne, ba za a kafirta shi ba, yana nan a matsayin musulminsa duk irin rashin kunya da zai yi ko. To amma a haka ai muka ga an rubuta kuma a Yaqutatul Farida, Malam Ibrahim, Sheikh Ibrahim Makari, a haka muka gani, tare da cewa kuna da wannan ka'idar a Yaqutatul Farida, haka kuka faɗa cewa duk wanda ya zagi shehi, ba ma fa annabi ba, duk da kasantuwar shehi bai kai darajar annabi ba, a cikin Yaqutatul Farida ya ce wa man sabbana wa lam yatub mata kafiran, sai ce fawailun liman qad sabba jambi wa itrati. Kaga a cikin Yaqutatul Farida, duk wanda ya zage mu to zai mutu a matsayin kafiri. Wannan fa yana magana Shehu Tijjani da sauran shehunnai waliyansu. Wai waliyai ne fa idan aka zage su, aka yi inkari gare su, kana mutuwa a matsayin kafiri, amma ai wa annabi inkari kai musulmi ne a wajen a ma'aunin shi Ibrahim Makari. To yanzu ya zaka yi da wannan magana da take cikin Yaqutatul Farida? Ga Jawahirul Ma'ani na a gefe na. Wace irin magana ce babu wanda yake falala ce wanda kuka ba wa shehunanku, wanda ko annabi sallallahu alaihi wasallam bai da wannan falala? A cikin nan ne fa aka ce shehi yana da daman ya ce ka daina sallah kuma dole ka daina, ka daina azumi kuma dole ka daina. Wallahi tun muna jin wannan abin muna yara, amma yau sai da ta kai matakin da yanzu a cikin littafan su muke karanta wannan abin. Ashe ba wai labari ba ne, da gaske ne. Ga ta Jawahirul Ma'ani wannan. Amma kai ne zaka zo ko akan janibin manzo Allah. To yanzu me ka faɗa game da cewa su in an zage su suna zama kafirai, amma kuma a soki sunnan annabi, a zagi maganan annabi, ba a zama kafiri? Eh, menene zaka yi da Allah ya ce, me zaka faɗa game da aya da Allah ya ce fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum? Allah ya ce babu yadda za yi su zama masu imani har sai sun kawo hukunci gaban ka kai manzon Allah. Kuma a bidiyon ka na baya ka ce wancan jawabin hadisai su ne ke fassara Qur'ani, kuma hanyar da Qur'ani ya zo haka hanyar nan, haka hanyar hadisan suka zo, kake kafa wuta wato Yan Tatsine hujja da su. To kai yanzu ma a cikin wannan jawabin naka, me bambancin ka da Yan Tatsine? Wallahi wanda bai san malam, bai san Prof Ibrahim Makari ba, wallahi sai tsatan cewa a duk malaman Tijjaniya babu mai hankalinsa. Amma yana mai tabbatar muku a babu malalacin malami a duk malaman Tijjaniya irin Prof Ibrahim Makari. Saboda su wancan suka sarraha abin su ne, shi kuma yakan zo ne da wannan. Yanzu fa a cikin maganganu ɗan minti 2, ɗaya nan zuwa 2, ya yi tufka, ya yi warwara ya kai nawa. To bari mu ci gaba da jansa.
Har a nan ma wanda za a kafirta kaɗai wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuru-kuru, ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mashi magana, wal iyazu billahi, ya karyata. Wannan shine kafiri. Kun san ma'anar maganan ai?
To ka ji fa.
An san ma'anar maganan.
Yanzu duk kiristoci da yanzu ba ganin annabi suka yi ba, dukkansu wannan ba kafirai ba ne, tunda labari ne ya zo musu. Inda a ce sun ga annabi kuru-kuru ne, to shine suke zama kafirai. Wannan ita in dai wannan ma'aunin ne, to babu makafiri a duniya. To dukkan nan ba wanda ya taba ganin annabi. Duk wanda kaga yanzu yana karyata annabi, ai ba annabi ya karyata kai tsaye ba, saƙon da annabin ya zo da shi ne ya karyata. Eh, kuma ya zaka yi da Allah ya ce wa ma atakum ar-rasulu fakuzu, ita ce a ayar baya kaja, wa ma nahakum anhu fantahu. Bari mu ci gaba da jinsa.
Wato ma'anar maganar wannan maganar, wanda ya ci kai tsaye daga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama sannan ya karyata, to shine ya karyata janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma duk in ba wannan ba, ai ba da manzon Allah yake ba, duk koma bayan wannan. Shi wannan janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya jingina ƙarya zuwa gare shi.
Ya ce ba da manzon Allah yake ba. Wato idan dalili ya tabbatar maka game da ta tabbata duka hanyar da ake bi a tabbatar da wannan hanya cewa daga annabi yake ta tabbata.
Shikenan yanzu idan mutum ya karyata ba da annabi yake ba. Yanzu misali kai Prof Ibrahim Makari, maganan nan da kake, sai kuma wani ya zo ya zazzage ka a gaban wanda ya ɗauko wannan bidiyon ya kawo mana, ya zazzage mu, mu zazzage ka, shikenan ai yanzu ba kai muke zagi ba, bidiyon muke zagi ko? Lala wanzu wannan zai kama hankali a tsarin hankali ne dan adam dai ba mahaukaci ba. In mutum ba mahaukaci ba ne, wannan zai kama hankali? Ai kaga wanda ya karyata maganan ka kai ya karyata kenan. Wanda suka karyata Qur'ani ba Allah suka karyata ba, tunda magana ce ta Allah. Allah ya kyauta. Mu ba san wannan karatun ba fa.
Saboda wannan qat'iyyi ne, yaƙini, ga yanan kirikiri yana ganin sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mashi sai bai yadda ba. Amma in riwaya ne, ai za ka samu duk damuwa a cikin isnadin cewa shi bai yarda da wannan wanda suka faɗan ba, bai yarda da isnadin nasu ba, ko da sahabbai ne, idan shi ɗan shi'a ne sai ya ce bai yarda da mafi yawan su ba, ya yarda da wasu da dalilansa na kin yarda ko. Wannan duka duka suna kan kuskure, amma suna da uzurinsu a addinin musulunci, kuma ba a kafirta su, ba a kiransu kafirai saboda wani. Don haka dukkan al'ummar musulmi, balle mu waɗanda suka kullan ma yanzu an ce suna ta sassauta jumu'ur ɗin nasu ko yanzu sun ware wasu hadisai ne suka ce ba su yarda da su ba, ko sun ce banda iri kaza ne, banda iri kaza. Matsalan kawai cikin ma'auni ne, amma ba haka ba ai.
Yanzu ka ji wata yaudara, shi ma yanzu ya yaudara, kuma shi ya san ƙarya yake fa. Ta ina ne suka ce ba sai sun yarda da wasu hadisan, ba su yarda da shi? Ina ce har zama aka yi aka tattauna da shi wannan ɗin tatsinin masussuka, ya ce a'a, shi bai da matsala da su, amma fa batun maganan yadda babu. Har tambaya aka yi mishi yana ta ɗan waken zagaye. Yanzu kai ma yanzu a matsayin ka na professor har ka yaudaru? In har waɗanda suke ma yan ibtida'iyya da yan mutawassida masu karatu ƙasa ƙasa sun iya gane mutumin ne mai yaudari na, kai da kake professor, ai professor din wannan takaddan ta professor din ta tashi a aikin banza in dai ba za ka iya gane mai yaudari a addini. Na rantse da Allah ta tashi a aikin banza. In mutum yana professor bai iya wayewa, kuma wannan abin da yana ƙara bayyana mana ko dai san rai ko kuma baka karanta irin yadda makiya Allah suke amfani da kalamai, ko da kai ma din da a cikin dai sahun nasu kake, abin da ya bambanta ka da su kaɗan ne.
Magabata suna wannan.
To bari mu ji.
Magabata suna wannan. Sai na Umar yana zuwa a ce mashi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ja shi ba sai bar Qur'ani ya riƙa hadisi ba, ya riƙa maganan wannan matan ba bai sani ba ta manta ko tana tuni ko.
To yanzu abin da yake faruwa a zamanin sahabbai, idan hadisi ya zo musu ce a'a ba su ji ba, ko kuma ai wannan shine hanya na tabbatarwa. Ai ba wata matsala ba ne, saboda misali bari mu ƙara jin shi dai.
Ba za mu bar maganan ubangijin mu ga maganan wata mata ba, mun sani ba tana cikin ko ta manta. Kaga uzurin shi a nan shine mantuwa. Nana Aisha kan wannan a cikin aikin ta yana da yawa ai ko a faɗa mata hadisi ce a'a wannan ba fahimta ba ko ba haka manzo Allah ya faɗa ba sallallahu alaihi wasallam, ko manzo Allah ya faɗa ba, sahabi ne zai ce mata manzo Allah ya ce ta haka.
To kaga ai ta misali idan aka ce manzo Allah ya ce bai faɗi ba, ai shine ƙoƙarin tabbatarwa. Duk irin wayannan fa mun san su a hadisai. Kenan tun a wannan lokacin aikin tace hadisai ya fara kenan. Kenan wani ba zai zo ya ce kawai manzo Allah ya faɗa ba tare da an yi bincike ba, kuma Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Kuma ka je ka bincika a tarihin nasu, duk lokacin da ya tabbata annabin ya faɗa ba sa ja. Wannan ai bai irgo a cikin rayuwar sahabbai. Labari ya zo musu a ce annabi yayi kaza su ce kaza ne, ko musamman tsakanin sahabbai da matan annabi, dan su ba sa fita, sahabban ne ke fita da annabi su ga abin da yayi, sai su kuma abin da annabi ya a cikin gida ne suke iya ba da labari. To dole kaga in hadisi ya zo musu kafin su ce haka ne sai sun tabbatar ai. To wannan shi ke nuna ba su yadda ba. Sai ka ba da misali maga wani hadisi zaka ɗauko ka ba da misali magana iya fahimtar taka. To amma in ka tashi sai ka gugguga ka gudu ka gudu, kuma tunda kake baka taɓa mu wa'innan mutanen martani ba. Bari mu ci gaba da jinsa.
Hujjar ta ce ayan Qur'ani kaza da manzo da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa. Saboda haka wannan ayan shi ke nuna cewa kai dai baka ji da kyau ba. Saboda haka duka wannan dai babi ne na ilimi, amma malamai suna da ma'aunansu da yadda suke, ba abubuwa ne kawai na san rai mutum zai gina akan san ran shi ya ce kaza ya
To wannan iya nan ne sautin ya ƙare. To da haka mu a wajenmu, ba ma a wajenmu ba, duk a wajen malamai idan suka ce maka aƙida kaza kafirci ne, haka mutumin da ya lazumci wannan aƙidar ya yarda da ita a matsayin aƙida kafiri ne. Da haka ba mu san inda ka samu wannan karatun naka da yake nuna cewa in mutum yayi kafirci kuma yana kan wani tafarki na kafirci a cewa musulmi ne. To yanzu in sun mutu sai aka yi su makabartar musulmi ko?
Mutanen da ba su yarda da shi sha'anin wahayi ba. Amma ku yanzu mutum ne kuka zo ka tabbatar ba, kai da kake maganar zunniyu subut ko kaɗa'i da sauransu da kake kawowa. Amma fa haka aka ce wai Shehu Tijjani ya yi mafarki, ya ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama wai ido da ido, ya ba shi wannan, kuma ka yarda. Kuma yana cikin aƙidan ku, ka yarda cewa Shehu Tijjani ya ga Annabi. Duk aka wuce sahabbai ba a ba su Tijjaniya ba, sai aka zo aka ɗauko Salatul Fatiha aka ba Shehu Tijjani. Yanzu wannan dalili ne tabbatacce, shi kuma wancan daga Annabi ba dalili ba ne tabbatacce. Allah dai ya sa mu dace. Na yi ne a taƙaice, amma dai maganganun suna da yawa. Ban so bidiyon ya tsayi, amma maganganun suna da yawa. So amma na yi wannan, ina jira wani ya yi tari mu gani. Za ku ji saƙonmu. Dole kaga cikin biyu, ko dai mutumin da ya yi kafirci a ce mai kafiri, dole kaga cikin biyu ka tabbatar. A'a, maganan nan daga Annabi take, eh, to duk wanda ya kafir ya karyata ta ya kafirta. A'a, ba daga Annabi yake ba, to shine yake tabbatar da cewa wanda ya kafirta ta wanda ya ƙi yarda da ita bai kafirta ba. Shine maganan da nake yi, shine kawai magana. Dole cikin biyu a samu ɗaya, ko dai ya zama hadisan nan ba daga Annabi sake ba kwata-kwata, sai a koma kawai a dinga addinin da canke-canke, kowa ya iya fahimtar sa, shikenan. Wanda ya ga dama ya raka'a biyu a matsayin sallah biyar a rana, wanda ya raka'a biyar shi, kamar yadda 'yan Tatsine suke, haka addinin zai koma. Ko kuma a'a, ta tabbata wayannan hadisan daga Annabi suke, wanda ya ki yarda da su kafiri ne. Dole cikin ba a samun na uku, sai dai cikin biyu a samu ɗaya. Kamar wanda ya zo ya ce ai shi ma bai yarda da sura kaza ba. Yanzu a cikin shi akwai wanda ba su yarda Qur'ani ya cika ba, sai ka ce wannan musulmi ne? Sai ka ce wannan musulmi ne ai saboda shi ma bai ga Annabi ba, ba Annabi ya ƙaryata da ba. Dan Allah ka ji wata magana. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum.